Shin mene ne haƙiƙanin albarka? Wani mutum ya tambayi Aliyu ibn Abi Ɗalib radiyallahu anhum cewa, na gani cewa karnuka sukan haifi 'ya'ya har bakwai, amma sauran dabbobi yawanci 'ya'ya biyu kawai suke haihuwa. Amma kuma duk da haka idan muka duba kewayenmu sai mu ga cewa dabbobi sun fi yawa fiye da karnuka, duk da su ana yanka su kowace rana. A yanka su saboda karrama baƙi, a yanka su don a yi kasuwanci da su da kuma namansu, a yanka su saboda haihuwa, a yanka su saboda layya, kullum cikin yanka suke. To amma mene ne sirrin da ya sa dabbobi suka fi karnuka yawan haihuwa? Sai Aliyu ibn Abi Ɗalib ya ce, wannan ita ce albarka. Sai mutumin ya ce, me ya sa dabbobi suka cancanci albarka banda karnuka? Sai Aliyu ibn Abu Ɗalib ya ce, saboda su dabbobi sukan kwanta a farkon dare, sai su tashi kafin alfijir, sai su riski lokacin rahama, sai albarka ta sauka a kansu. Amma su karnuka za su tsaya ido biyu tun farkon dare suna ta haushi, idan alfijir ya taho sai su je su kwanta su yi bacci, sai lokacin rahama ta wuce su, sai a cire albarka a tare da su. Ina mana wasiyya ni da ku cewa mu kiyayi baccin asuba, mu daure mu tashi domin sallar asuba don mu riski lokacin rahama, albarka ta sauka a kanmu da dukiyoyinmu. Ya Allah, ka datar da mu duniya da lahira, alfarman ma'aikinka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne kaɗan daga cikin albarka. Allah ya sa mu dace.